Sannan duk abin da na ci ga cikin wurin yana zafi, sai ya jima sannan ya huce saboda ciwon da kai ta wurin muhallin da ya zanna.
A yanzu tun yaushe kake nan kwance?
Yau kwana 6 yini 7.
Ka samu zuwa asibiti?
Ban samu ziyartar asibiti ba.
Me ya hana ka?
Saboda ba ni da hali.
Ina 'ya'yanka?
'Ya'yana ƙanana ne. Ga guda nan bayana, guda na aike shi a sayo mani hura can Benin Ruwa.
Wannan shi abba ko shi ƙarami?
Wanga shi babban yaron. Ƙaramin ne na aika.
Ina matarka?
Matata ta hita domin ganin rashin hali ga rashin lafiya. Uwayenta sun ka raba ni da ita. Sun ka kasa jurewa. Sun ka bani da 'ya'yan. Ban iya tashi ma sai an tasa. Kuma sai an kwantas. Rabona da ƙofar gida kwana 6 yini 7.
Ina haka samu abincin da ka ci?
Abincin nan ci yaran ka zuwa bara. Saboda ni kai ta in barato ba ni iyawa. Yanzu sai su ɗauki 'yan kwanoni su tai su barato abin da suka samu sun ka ci. In ya rage su kama, in ba su samu ba su dawo haka nan.
Ƙungiyar kare haƙƙi.
Masu kallon mu, haƙiƙa labarin wannan dattijo labari ne mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata ce al'umma a shigo domin a taimake shi. Wannan dattijo da yana kwance a wannan wuri bai da lafiya kimanin kusan a kwana 8 kenan ne yana kwance, bai iya ko tashi sai an tada shi ya. Kuma a halin yanzu rayuwar da yake na rayuwar daga shi sai 'ya'ya ne ƙwara biyu, wanda dukkanin su ƙanana ne, wanda ko wannan da abba wanda ke bayansa duka ba zai wuce shekara 13 ba. Wanda saboda rashin hali da yake fama da shi da rashin lahiya ya sa a iyayen mata ta sun ka raba shi da ita, wanda haka yake rayuwa daga shi sai su, wanda wasu wani iya gani zai ce kamar ma mahaukaci ne, kuma lahiya ta lau. Wanda yanzu ga ya kwance bai da lahiya kuma babu mai kai shi asibiti, wanda hakan ya sa al'ummar unguwa sun ga halin da yake ciki sun ka kira mu domin mu wannan bidiyo mu nuna muku ku al'umma ko za ku taimake shi. Duk wanda ya ga wannan bidiyo yana so ya taimaki wannan dattijo zai iya zuwa wannan unguwa kai tsaye da ake kira unguwar Ɗan Baba ko in ce Tsunami a nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, domin ya gan shi ya taimake shi, wanda yana fama da babban matsala ce matsalar sanyi, wanda kuma a halin da yake ciki dole sanyi ya kama shi, domin ko ba komi gidan da yake nashi ne na kai ne, amma kuma ɗakunan gaba ɗaya babu mai ƙofa, haka babu taga, haka kuma saman rufin kwanon shi ma babu sili, wanda dole in ana ruwan sama su rinka mai shi, kuma ana sanyi sanyi ya mai yawa. A ga duk mai son ya taimaka mai, kamar faɗa, zai zuwa nan unguwa ta unguwar Ɗan Baba da ke nan cikin garin Gusau ko Tsunami a nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara. Haka zalika wanda ke son ya ƙarin bayani a kai ne zai iya kira wannan lamba kamar haka: 08069807496, domin a sada shi da wannan bawan Allah. Haka zalika wanda ya ga wannan bidiyo yana da halin da zai taimaki a wannan dattijo, kai tsaye zai iya turo tallafi a wannan asusun ajiya namu na banki mai lambobi kamar haka: 00159263333, a bankin Jaiz ne mai suna Mai Biredi Media Consult. Allah shi ba mu ikon taimaka wannan dattijo domin ta ceto shi daga halin da yake ciki. Ga cikakken zanta da
Ma'aruf Abdulrahman.
Shekarun ka nawa?
Shekara ta 68.
Ga
Bara.
Ga ka mun isko ka wurin ga kwanci, ko in ce an sanar da mu cewa baka da lafiya. Me ka ci ma tuwo a ƙwarya?
Abin da ka damu na rashin lafiya, tsohon rashin lafiya na ne ya sake bijiro min saboda ba warke shi na yi ba. Ciwon sanyi ya kama man mara, ina tsarin shi ƙwarai kamar koko. Kullum haka nake, tsarin na zafi. Kullum ina yin fo biyu. Kaga fo nan gehe na. Halin da ake ciki kenan yanzu. Shekaru yanzu ya kai 10.
Kana fama da wannan matsala?
Eh, bijirowar rashin lafiyar ta yi nauyi ƙwarai matuƙa. Ya zan ba ni iya amfanin komi shekara 10 da na wuce zuwa yau.
To duk sauran kwanakin ko in ce shekarun ya haka rayuwa?
Sannan duk abin da na ci ga cikin wurin yana zafi, sai ya jima sannan ya huce saboda ciwon da kai ta wurin muhallin da ya zanna.
A yanzu tun yaushe kake nan kwanci?
Yau kwana 6 yini 7.
Ka samu zuwa asibiti?
Ban samu ziyartar asibiti ba.
Me ya hana ka?
Saboda ba ni da hali.
Ina 'ya'yanka?
'Ya'yana ƙanana ne. Ga gudanan bayana, gudana aike shi a sayo mana hura can Benin Ruwa.
Wannan shi abu ko shi ya
Wanga shi babban yaron. Ƙaramin ne na aika.
Ina matarka?
Matata ta haita domin ganin rashin hali ga rashin lafiya. Uwayenta sun ka raba ni da ita. Sun ka kasa jurewa. Sun ka bani da 'ya'yan.
Yanzu ya ka gudanar da rayuwa?
Ina gudanar da rayuwa bisa ga halin haƙuri, rashi, saboda ba abinci, ba lafiya, sannan ba sana'a, ba wani aiki. Haka nan muke zanne hannu biyu.
Ina 'yan uwanka suke?
'Yan uwana wasu sun rasu, wasu kuma suna nan.
Ba su da halin kai ka asibiti ne ko kuma dai sun kasa ne ba su dai kai ka ba?
Sun yi sun gaji gwargwado, sun gaji sun kasa.
Ba su da hali kenan.
Wadda ka iya ɗauka ta ta rasu tun ba. Ita ka kai ni asibiti kusa da kusa. Ta ta rasu.
Wani zai ga wannan bidiyo ya su yanzu ya haka ji jikinka yanzu?
Jikina ba ƙarfi ko kaɗan. Ban iya tashi ma sai an tasa. Kuma sai an kwantas. Rabona da ƙofar gida a kwana 6 yini 7.
Ina haka samu abincin da ka ci?
Abincin nan ci yaran ka zuwa bara. Saboda ni kai ta in barato ba ni iyawa. Yanzu sai su ɗauki 'yan kwanoni su tai su barato abin da suka samu sun ka ci. In ya rage su kama, in ba su samu ba su dawo haka nan abin da sun ka ci.
To su yaran suna karatu ko?
Suna karatun alif, kaga allunan su. Boko dai ban sa su ba saboda ba ni da halin kiyaye wannan lalurar ta halin yau da gobe.
A wani zai ga wanga bidiyo ya so ya taimake ka. A wacce unguwa hake a cikin garin Gusau?
Ina cikin Tsunami, unguwar Ɗan Baba, Gusau.
Wani kira za ka yi ga al'umma da
Ina kira ga sauran al'ummar duniya wanda Allah ya sauƙa mu duka ya taimaka mani saboda Allah, domin Allah, domin na shiga cikin halin da ban zato.
To Allah samu dace.
Amin, amin.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na 'Yar Dole a kan Bare Plaza su ne suke bayani gun al'umma ku ji ni.